Za mu tabbatar da cewar ba mu ɓata sunanmu da cin amana ba. Wannan cin amana abu ne wanda yake ba shi da kyau, kuma ba a samun nasara da cin amana a wannan jiha ko a ma ƙasa ko kuma koma ina a duniya. Muna kira ga iyaye su ci gaba da sa 'ya'yansu a makaranta. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwana jama'ar jihar Kano da ma jama'ar Najeriya da duka al'umma da take wannan duniya tamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau 20 ga watan uku shekara ta 2026, ranar da duka al'umma muka sha ruwa bayan wannan azumi na watan Ramadan na wannan shekara. Ina yi wa al'umma barka da shan ruwa, kuma ina yi mana barka da sallah, kuma ina addu'a Allah ya maimaita mana, Allah ya ba mu shekaru masu yawa masu amfani da lafiya da gudana arziki a dukkanin al'umma da muke da su a wannan jihar Kano da kuma wannan ƙasa tamu Najeriya da ma duk inda masoya suke a wannan duniya tamu. A wannan lokaci nake taya al'umma baƙin cikin irin abubuwan da suke faruwa na abin da yake ya shafi tsaro, musamman a sassa daban-daban na wannan ƙasa tamu, musamman waɗanda 'yan ta'adda suke ɗauka da kuma jami'an tsaronmu wanda da yawa suka rasa lafiyarsu, suka rasa rayuwarsu saboda irin ta'addanci da yake faruwa a wannan ƙasa. Muna addu'a wanda suka rasu Allah ya ji kansu, wanda suka samu jirkita Allah ya ba su lafiya. Kuma ina kira ga dukkanin shugabanni na siyasa da shugabanni na tsaro na wannan ƙasa da su daɗa tsayawa su jajirce su tabbatar da an kare rayuka da lafiya na al'umma a wannan ƙasa tamu Najeriya. Ina so a wannan lokaci na sallah in kira ga dukkanin al'umma da muke da su, musamman a wannan jiha da ƙasa, da ya kasance sun zama mutane masu amana, mutane masu daraja, musamman mu a nan a Kano, na yanda za mu tabbatar da cewar ba mu ɓata sunanmu da cin amana ba. Wannan cin amana abu ne wanda yake ba shi da kyau, kuma ba a samun nasara da cin amana a wannan jiha ko a ma ƙasa ko kuma koma ina a duniya. Muna kira ga iyaye su ci gaba da sa 'ya'yansu a makaranta tun daga karatu na firamare har sakandare har makarantu na gaba da sakandare a wannan jiha a ma ƙasa gabaki ɗaya. Wanda suke da hali za su iya sa 'ya'yansu a makarantu wanda ake biya su ci gaba da sawa. Wanda ma suke da 'yan uwa ko maƙwabta ko kuma wanda za su iya taimakawa wajen gyara makarantun da muke da su a wannan jiha da ma ƙasa gabaki ɗaya, musamman wannan sashe namu na arewa da aka mu a baya, muna kira ga a ci gaba da yin wannan tsari wanda zai taimaka mana yanzu kuma zai taimaka mana nan gaba. Muna kira ga matasa da su daina raina sana'a, a ci gaba da yin abubuwa waɗanda suke za su inganta tattalin arziki na matasa da al'umma gabaki ɗaya. Kuma muna kira ga dukkanin al'umma da take wannan jiha tamu da a ci gaba da tabbatar da cewar yaranmu sun kauce wa shan ƙwayoyi, wanda da yawa ga sunan su suke sa yara su rinƙa yin abubuwa marasa kyau wanda suke ɓata sunan wannan jiha da ƙasar man, da kuma suke sa mutane suke samun rauni akan abubuwa da yawa. Ina kira ga dukkanin al'umma, musamman 'Yan siyasa a ci gaba da yin abubuwa wanda suke za su taimaka wa al'umma, talakawa, mutane waɗanda suke suna da buƙatar taimako. A ci gaba da yin abubuwa wanda zai gina tsarin al'adunmu da dukkanin abubuwan da muka yarda da shi a wannan jiha da ma ƙasa gabaki ɗaya. Muna addu'a Allah ci gaba da ba mu zaman lafiya a wannan jiha da Najeriya gabaki ɗaya. Allah ya ci gaba da inganta tattalin arziki da muke da shi a wannan jiha da ƙasa gabaki ɗaya. Kuma rigingimun da suke faruwa na duniya wanda muke gani kullum suna faruwa, al'umma suna rasa rayukansu, ana rasa dukiyoyi, Allah ya kawo sauƙi, Allah ya dakatar da wannan abubuwa domin duniya ta zauna lafiya. Jama'a, salamu alaikum.